To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Sanarwa akan ci gaba da haska fim ɗin Gidan Sarauta, ma'ana season 4. Bari ku ji dokokin da aka ƙara shigo da su akan ɗaukar fim ɗin Gidan Sarauta. Hakan ne ya sa Prince Bello, wanda aka fi saninsa da shi ma Yarima, ya fito ya taka rawar ganinsa bisa yadda yake cewa wannan doka ce daga sama. Idan kun ga za ku iya bi, mu ci gaba da aiki. Idan kuma kun ga akwai matsatsi ko kuma akwai takura, to muna neman mu sauwaƙe wa kowa, saboda kar ka ce an shiga haƙƙinka kuma kar ka ce an zalunce ka. Don jin abubuwan da ya fito kuma suka ga dokokin da suka kafa akan ɗaukar fim ɗin Gidan Sarauta za a ci gaba da season 4. Ku biyo mu a cikin wannan tasha kuma ku biyo mu a cikin wannan bidiyo da tasha mai albarka. To masu saurare, da Allah idan yanzu ka shigo wannan tasha, kai mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce. Dalilan da ya sa aka tafi hutun fim ɗin Gidan Sarauta, ga gaskiyar ta fito kuma gaskiya ta bayyana a yau, ko kuma a ce muku ma a yanzu. Bisa yadda Prince Bello aka ja masa kunne akan ya zama dole sai an gyara zama ko kuma sai an gyara tsayawa akan ɗaukar fim ɗin Gidan Sarauta, saboda ana ƙaruwa da shi kuma ba a so a illata shi, ma'ana ba a so a masa tasgaro ta wani gefe ko kuma ta wani ɓangare. Mai martaba sarki, wato ko mahaifin Prince Bello, ya jinjina wa Abba Almustapha bisa yadda yake cewa gaskiya ne ta wannan ɓangaren Abba Almustapha ya yi gaskiya, kuma ta wannan fannin Abba Almustapha ya yi abin da ya dace. Hakan ne isa Abba Almustapha, shugaban tace fina-finai na jihar Kano, ya nuna musu kurakuransu kuma take yanke suka amince da wannan kuskure. Ga dalilin da isa aka tafi hutu a fim ɗin Gidan Sarauta ba komai ba. Wasu wayanda ba sani ba suna ta shaci faɗi kuma suna ta zance saki ba ƙaidi, ma'ana abin da ba su sani ba. Hakan ne isa duk mutumin da ke zaune a tashar Arewa Blog TV yau da kullum ya san tasha ce mai haƙuri kuma mai ƙoƙarin kawo muku ingantaccen bidiyo tare da cikakken bayani, saboda ku kauce daga hannun 'yan banna iya, ma'ana waɗanda ba su ji ba su gani ba. Prince Bello ga dokokin da aka kafa musu kuma ya yi riƙo da su kuma ya aminta da su, har yawa abokan aikinsa announcement, ma'ana sanarwa. Bisa yadda Abba Almustapha yake ce masa ya zama dole sai an tsaya an tsaftace sana'a, kuma ya zama dole sai an tsaya an riƙe matsaya ƙwaya ɗaya har a je inda ake so a je, a je ma inda ba a zaton za a je ba ma a wuce. Hakan ne isa Abba Almustapha, shugaban tace fina-finai na jihar Kano, ya ce in dai za su bi wannan dokokin kuma in suka tsaya a haka a wannan dokokin, to fa abin zai zama abin sha'awa, kuma ba zai su gane hakan ba sai fa nan gaba tafiya ta fi wannan nisa. Ya ce yanzu tabbas ya san jama'a akwai wanda suke jan haushinsa, wasu kuma suna zaginsa saboda iyawarsa, amma ya ce ina har yanzu dai da saura. Ya san har yanzu jama'a ba za su fahimci inda ya sa kai ba kuma ba za su fahimci inda ya sa gaba ba. Amma Abba Almustapha abin da ke ƙara ba wa abokan aikinsa haƙuri kuma ke ƙara ba su rarrashi, ya ce su yi haƙuri, daga nan zuwa shekara ɗaya sha Allahu za su fahimci inda aka dosa. Kuma Abba Almustapha ya yi musu wani albishir da mai girma gwamna ya ce zai bayar amma ba zai faɗa.